Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 38. Amma kafin mu tsunduma cikin ci gaban inda muka tsaya, ina son in miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga masoyana na wannan tasha. Kuma ina son in miƙa masu saƙon gaisuwar barka da sallah. Hassana Muhammad, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya kuma da fatan kin sha ruwa lafiya. Allah ya maimaita mana kuma Allah ya sa mu ga baɗin baɗaɗa. Sannan kuma Hajiya Rabi 2030, ke ma ina fatan kin sha ruwa lafiya, kuma ina fatan dai baki ci abinci ya cika maki ciki kika yi dan ba, domin kada ya hana ki sauraron ci gaban wannan labarin. Da fatan kin sha ruwa lafiya kuma ana fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga baɗin baɗaɗa. To, a nan zan dakata, ina fatan za ku saurare ni domin ci gaba da jin inda muka tsaya. Bismillah ku. Tsaki Dr. Umar ya ja ce, "Look, ba na son gulma, duk yanda za a yi ki domin wannan shegun hawaye naki su ɓace daga fuskarki, don ba za mu shiga gida a hakan ba." Kallonsa ta da sauri. Kallonsa ta da sauri, kirjinta na bugawa da ƙarfi, ko dai gidan ubanta ya mai da ita. Ta yi maganar aranta tana ƙoƙarin ƙarewa yanayin unguwar kallo, sai yanzu ta fara ganin wata unguwa ce ma ba tasu ba. A hankali ta sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya, jawo ɗan kwalinta ta yi da niyyar goge ƙwallon don ta tafi gabaki ɗaya. Ta ji ta taho da dogon gashinta har ya fito waje. A ruɗe ta saci kallon Dr. Umar da ta ga ashe ba ita yake kallo ba, nan ma ajiyar zuciyar ta saki tana ƙoƙarin nannaɗe dogon gashin nata ta cikin hijab. Bayan ta gama ne ta sa ɗan kwalin nata ta goge sauran ƙwallon da bata gama tafiya ba. Sai da fuskar ta yi wasai kafin ta mai da hankalin nata tana gyara hijab, ta ji ya ce, "Mu je." Fitowa suka yi daga motar, tana daga gefensa. Suna tafiya a hankali, sai dai shi ya ɗan zarta ta saboda yanayin tafiyar tasa da yake yi cikin isa da takama, wanda ya kasance na nature ne, nature ɗinsa ne, amma a fili sai a ga kamar da sanin sa yake yin hakan. Ita dai nata shine ta bi shi a haka har suka ƙarasa ƙofar gidan nasu. Ba ta mamakin ganin yanayin gidan nasu ba, don tuntuni ta ji su Anti Shafa na labarin asalin Dr. Umar ɗin. Sai kallon yanayin gidan nasu take har suka shiga ciki. Shiru kamar ba mutane a gidan. Dr. Umar ya sake yin sallama, sai suka ji alamun tahowar Abba daga ɗakinsa. Mira da ke gefensa, ganin Abba ya iso da fara'arsa ya tarbe su yana bin su da kallo, yasa ta saki ranta sosai. Haɗi da isa wajensa ta tsuguna ta ce, "Sannu Abba, barka da yamma." Ta yi magana cikin tsantsar ladabinta. Kallonta Abba da murmushi ya juya ya kalli Dr. Umar ɗin kallo na tuhuma, don ya yi mamakin a ce matar da ya aura tsawon wannan lokacin a ce bata san baya magana ba. Wane irin zama ne suke yi wannan? Ganin irin kallon da Abba yake masa ne ya yi hanzarin matsawa gaban Mira ɗin cikin taushin lafazi kamar gaske ya ce, "Oh Mira, kin manta na faɗa miki Abba bai da lafiya, baya iya yin magana ai." Ya yi magana kamar gaske. Ɗagowa Mira ta yi a hankali ta zube masa manyan idanunta da suke ƙyalli gabaki ɗaya. Mamakin sa ne ya kama ta, ta kuma ya ɗaure mata kai ta mau. Yaushe suka yi wannan maganar da shi? Ganin za ta jiƙa masa aiki ne ya yi mata maganar ido. Yana ɗage mata gira hakan da ya yi da kiran sunanta da ya yi, bai san cewa yana tafiya da dukkanin imaninta ba ne. Domin gani take yi kamar ba Dr. Umar ɗin da ya gama ci mata zarafi ba ne ba yanzu. Amma da yake ita ma ta san kalar irin wannan abun, ta juyo da sauri. Har ga Allah duk da bata san mafarin meye matsalar Abban ba, ta ji a ranta tana tausayinsa sosai. Cikin yanayin tausayawa ta ce, "Iya, sannu Abba, wallahi na shafa'a ne." Ta yi magana tana matsawa gefe ta zauna kan kujerar tsugunnu da ta gani. Ta ci gaba da faɗin, "Allah Ubangiji ya baka lafiya." Girgiza kai Abba ya cikin murmushi yana nuna alamun jin daɗinsa. Zama shi ma Dr. Umar ɗin yana gaishe da Abba Nan Abba ya girgiza masa kai. Bayan sun gama gaisuwar ne Dr. Umar ya dubi gidan kaca-kaca, alamar dai babu ma shara, babu shara. Da mamaki ya ce, "Sahabatu ba ta nan ne?" Ya yi magana yana tsare Abba da ido. Ɗan jim Abba ya bai nuna alamar komai ba. Dr. Umar ya kama hannunsa ya ce, "Ta samu sauƙin ne har ta samu damar fita?" Girgiza kai Abba ya, yanayinsa na canzawa. A gaban Dr. Umar ne ya faɗi, "To me ke faruwa ne?" Ciro wayarsa ya yi da nufin danna kiran Saratu. Mira na gefe ta yi shiru, duk tausayin rashin maganar Abba ya dame ta. Dr. Umar ko sai da ya gwada kiran Saratu har sau uku ya kasa. A na hudun ne da ya yi nasarar danne zuciyarsa ya danna kiran. Bugu biyu ya ji ta ɗauka, muryar ta raurau ta ce, "Alo." Ɗan cije lips ɗinsa Dr. Umar ɗin ya ce, "Umma." Jin muryar Mari ce ya sa Saratun ta miƙe da sauri, domin a falon Hajiya Aisha take ana shirye-shiryen bikin Sagir. Sai da ta matsa can bayan fulawa kafin ta ce, "Ya aka yi?" Danne zuciyarsa ya ce, "Dama na zo gida ne sai na ga Sahabatu ba ta nan, shine na ce ko ta samu sauƙi ne." Saratu da ke can barin ta ce, "Au, so kake yi ka zo ka ganta a kwance ita kaɗai gwalam a gida?" Girgiza kai Dr. Umar ɗin yayi kamar yana gaban ta ya ce, "Ba haka ba ne ba, Umma." Saratu ta ja tsaki ta ce, "'Yata na kai ta inda za a kula min da ita. Ba zan bar ta a gidan nan ba, domin mahaifinta ma bai da amfanin da zai iya tambayar ta abin da take so." Rintsa ido Dr. Umar ɗin yayi kamar ya kwaɗa wayar a ƙasa. Haka yake ji. Can ya ji Saratu ta ce, "Kai, gwara ma da ka zo, ka san yadda za ka yi da wannan tsohon mara amfani, domin nan inda nake aiki za mu yi bikin babban ɗanmu. Bikin da ba a taɓa yin irinsa ba, biki na ɗan masu hadishi ba irin kada kayo gadon talauci ba." Sauke wayar Dr. Umar yana mai kawar da kansa gefe don baya son daga Abba har Mira su fahimci irin mugun ɓacin ran da yake ciki. Abba ne ya riƙo hannunsa yana matsawa a hankali, matsawa a hankali. Hakan ya sa Dr. Umar ya ji zuciyarsa ta ɗan rage zafi. A hankali ya juyo yana kallon Abba da murmushi cike ke cewa, "Za mu tafi da kai, Abba, kafin ta dawo." Ya magana yana dukar da kansa. Ɗago kansa Abba yana girgiza masa kai alamar baya so. Dr. Umar ya ce, "Dole mu je tare, saboda nan ɗin waye zai kula da kai, tunda ba yanzu ta ce za ta dawo ba?" Shiru Abba yana jin takaicin Saratu ƙwarai. Tunowa da jiya da safe har gabansa ta zo ta ce duk wani mai baƙin ciki da ci gabana dai sai dai ya mutu, domin yau ɗin nan shirin nan da kaga nayi na bikin ɗana ne Sagir. Don nan da sati 2 za a ɗaura shi, ya sanya ma zan tare a gidan tun yau, domin biki ne za a yi irin na masu shi. Don ita kanta amarya ubanta baya baya ba baya bane wajen naira. Burina yana gab da cika, suna gama damƙa masa komai zan fara zartar da hukuncin da na ɗauka a kansu. Ta ƙarasa magana tana sakin dariya haɗi da ci gaba da faɗin, su dunkum sai a yi ta zaman shiru, baki na wari, babu damar faɗar gaskiya. Ka ji waliyi? Ta yi magana cikin izgilanci tana dariyar ƙeta. A haka ta kaɗa bujanta ta bar masa gidan. Malam Sale ya yi kukan baƙin ciki daren jiya har yau da takaicin Saratu ya tashi a ransa. Girgiza shi Dr. Umar ɗin ya ce, "Don Allah Abba." Kallon Mira da ta yi tagumi Abba ya. Ita ma da sauri ta ce, "Eh Abba, don Allah ka taho mu je." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka, ita duk tausayinsa take ji. Girgiza kai Abba ya alamar ya amince, don haka suka miƙe da murnar su suna haɗa masa kaya. Kallonsa Abba yake cikin burgewa yana jin daɗin yadda ya ga Umar ɗin nasa ya samu mace ta gari. A haka suka gama ɗiba kayan nasa kamar wasu masu shiri har suka kai masa mota. Bayan sun gama ne Dr. Umar ya kamo hannun Abba suka fito. Sai da ya rufe gidan nasu ya ga yaron Malam Shamsu zai wuce shiga gida. Ya yi masa alamar ya zo. Yaron ne ya matso yana kallon Dr. Umar ya ce, "Gani." Dr. Umar ya ce, "Abban kuna gida?" Girgiza kai ya ce, "Ya je kasuwa." Dr. Umar ya ce, "Idan ya dawo ka sanar masa Abba ya ɗan yi tafiya, to zai ji insha Allahu." Yaron ya faɗa da yake yana da hankali. Tun kafin su iso Mira ta buɗe masa gaban mota, a nan Abba ya zauna. Ita kuma ta koma baya, yayin da Dr. Umar ɗin kuma ya shige matuƙin direba. Suna isa gida Mira ba ta wata wata ba, kai tsaye ta wuce madafarsu. A lokacin da Miran ta ɗauko kula, Abba tana shigowa falo ta tarar da Dr. Umar zaune kan kujera yana latsawarsa. Dan ƙarasa ta wajensa a hankali ta ce, "Abba yana ɗakin shi ne?" Sai da ya share wasu seconds kafin ya ɗago kai ya dube ta.
A ɗan kaikaice sannan ya ce, "Mu je." Ya yi maganar yana tashi tsaye kafin ya fara tafiya. Bin bayansa Miran te tana karewa yanayin tafiyar tasu kallo har suka isa ƙofar falon da Abba yake. Daidai za su shiga, Dr. Umar ɗin ya gyara yanayin fuskarsa yana duban Mira da ke bayansa, ya yi mata alamar ta matso. Matsowa ta gefensa tana jiran ta ji me zai ce mata. Ɗan kallon ta yi a gefen nasa, ya kawar da kansa yana knocking ɗin falon Abba haɗi da yin sallama. Abba da ke ciki ya gyara murya alamar su shiga. Buɗe ƙofar Dr. Umar ya nan suka shiga falon. Abba yana zaune kan kafet yana jan tasbaha. Duban siye da fara'a yana jin daɗi har cikin ransa. Mira ce ta ajiye kular hannunta haɗi da ɗan bowl ɗin da za ta zuba wa Abban tuwo. Ta ajiye tana faɗin, "Sannan Abba, ya zaman shiru, mun barka kai kaɗai?" Ta yi maganar da murmushi. Murmushi Abban yayi, a ransa faɗi yake yi, "Allah sarki Hafsatu, ai in dai zaman shiru ne na saba da wannan." Dr. Umar ne ce, "Abba, da fatan hankalinka ya kwanta da nan ɗin ko?" Ya yi magana yana karewa yanayin falon kallo. Yar dariya Abba yana girgiza kansa alamar e. Mira na gaba, Abba tana ɗibar masa tuwon. Dr. Umar na juyowa ya arba da tuwon semo ɗin da Amiran ta yi da miyar kuɓewa. Da mamaki ya zuba mata ido ba tare da ya ɗauke ba. Mira na ɗagowa kanta ta ga ashe ɗin ita yake kallo. Ɗan firgita ta yi da kallon nasa har tuwon da ta ɗauko na neman zubewa. Dungurar shi Abba ya yi yana tsare shi da ido. Da sauri Dr. Umar ɗin ya shafa kansa yana tattaro fara'a sosai ya ce, "Kamar kin san abin da Abba yake so kenan." Ya yi magana yana ɗauke kansa haɗi da duban Abban. Abba na murmushi kawai ba magana. Mira ta sauke ajiyar zuciya. Ta ɗauka wani laifin ne ta yi, nan ta tura masa abincin a gabansa. Sannan ta ɗauko robar ruwa ta aje masa. Sai da ta gama jera masa komai kafin ta ce, "Abba, zan ɗan fita." Ta yi magana da ladabi. Girgiza kai Abba ya yana sa mata albarka a zuciya. A nan Mira ta ɗan saci kallon Dr. Umar ɗin, ta ga ba ma ita yake kallo ba. A hankali ta ce, "Sai an jima." Ta yi magana tana ficewa. Ko da ta ce ɗaki ma kayanta ta cire don yin wanka. Bayan ta gama wankan ne ta shirya ta nutsu kafin ta ɗebo nata abincin ta ci a ɗaki. Lokacin da ta fito da plate ɗin hannunta, a lokacin Dr. Umar ya shigo falon ya dawo daga wajen Abba. Mira na ganin shi ta karasa a hankali ta ce, "Ban sani ba ko za ka ci tuwon na kawo maka?" Ta yi magana kanta a ƙasa, ji ta ya ɗago kanta. Ya ɗago kan nata yana bin ƙwayar idanunta da kallo ya ce, "Tuwo? Wa zai ci maki tuwon?" Ya yi magana cikin tsare gida. Matsawa baya Mira ta ce, "Ka yi haƙuri, shi sanya na tambaye ka." Sake matsawa gabanta ya yi ce, "Saboda kina so na yi ƙaton tumbi irin naki ko?" Da sauri Mira ta ɗago tana girgiza kai ta ce, "No, ni ba nufi na kenan ba, kuma dai ni ban da tumbi." Ta yi magana kamar mai shirin kuka. Sake matsawa dab da ita yana kallon setin cikin ta ya ce, "Idan ba tumbi ba ne, me wannan?" Ya yi magana yana fisge mata hijab ɗinta haɗi da ɗage mata rigar daidai setin cikin nata. Da sauri Mira ta yi ƙasa tana ƙoƙarin rufe jikinta, ta ji ya tokare ta. Zubawa shafaffen cikin nata kallo da mugun mamaki. Ramin cibiyarta ya ƙura ma ido kamar mai nazarin wani abu. Mira da ta kasa kaiwa ƙasa ta jawo rigarta da ta ɗage da sauri ta mayar ta yanda take. Sai a lokacin Dr. Umar ya ɗago da sauri yana sakinta ya dafe goshinsa. Ɗan tsaki ya ja ba tare da ya sake bi ta kanta ba ya wuce sama da sauri. Bin bayansa ta da kallo a tsorace tana dafe ƙirjinta da ya fara harbawa da sauri da sauri. Ɗago kan da ta yi kenan daidai lokacin da Dr. Umar ɗin ya juyo daga can sama, idon su ne ya sarƙe da juna. A tare duk da dukkansu kowa ya janye idanunsa da sauri ya wuce ɗaki, a yanda Mira ita ma jikinta na rawa ta wuce kicin. A hankali ya gangara cikin biyu ke ɗin yana ƙarewa yanayinta kallo. Wani abu na taso masa a hankali. A haka har ya isa wajen parking ɗin motoci. Sai da ya gama parking ɗinsa Dr. Umar ya ɗauko wayarsa ya latsa kiran Dr. Sadiq ya yi bugu ɗaya. Dr. Sadiq ya ɗauka haɗi da faɗin, "Ya ka shigo?" "Yes," Dr. Umar ya furta haka a taƙaice. "Ok, gani nan zuwa," Dr. Sadiq ya furta hakan yana yanke wayar. Aje wayar hannunsa Dr. Umar yana mai sa hannunsa a baki haɗi da karewa BUK ɗin kallo, yana karewa BUK ɗin kallo. Yana ganin yadda mata da maza ke ƙoƙarin harkokin gabansu. Yana zaune shiru haka ya hango Dr. Sadiq ɗin yana ƙarasowa. Knocking ya masa ya buɗe masa gidan gaba ya shiga. Zama Dr. Sadiq ɗin ya ce, "GM da kansa?"
Ya yi magana cikin tsokana don cije lips ɗin Dr. Umar ya ce, "Ya ake ciki da shirinmu?" Ya yi magana yana duban Dr. Sadiq ɗin. Ja ajiyar zuciya Dr. Sadiq ya yi da murmushi ya ce, "Yanzu haka yau za a manne sunayensa a department, sunansa yana ɗaya daga cikin waɗanda za a yi masu canjin department ko ya bar school ɗin." Ya ƙarasa maganar da murmushi. Girgiza kai Dr. Umar ɗin ya ce, "Ina fatan sabon HOD ɗinsu da aka sake yayi abin da ya dace." Dr. Sagir ya ce, "Ai karka damu, wannan karan jan wuya ne, insha Allah ba zai bada matsala ba. It's hardly ya ci gaba da zama a department ɗin. Kai kaga yawan carry overs ɗinsa kuwa?" Cikin takaici Dr. Umar ya ce, "Shi sanya nake mamakin wani irin kan kifi gare shi. 2 years back ya kamata a ce ya yi graduation, amma har yau yana school saboda tsabar rashin ciwon kai." Dr. Sadiq ya ce, "Bari dai mu ga, in dai shi ba maloho bane ba, ya ji an ce masa canjin department ko an cire shi a school zai magantu. Ko da yake yana takama ne da kuɗinsa, maybe ya ce zai yi amfani da su." Dan murmushin gefen baki Dr. Umar din ya kafin ya haɗe ya ce, "Zuwa yanzu zai fahimci kuɗi ba komai bane ba, domin ba a ko ina suke yi wa mutum amfani ba." Dr. Sadiq ya ce, "Kwarai kuwa, haka maganar take." Ƙarar wucewar motoci suka ji, suna juya suka hango zugar motocin su Sagir ne ke tafiye a layi zuwa cikin makarantar. Kallon juna suka yi kafin Dr. Umar din ya fara shirin tada motarsa. Dr. Sadiq ya kalle shi da sauri ya ce, "Ina za mu?" Dr. Umar na fitowa daga inda ya fake din ya ce, "Can department ɗin su za mu." Dr. Sadiq ya ce, "Haba kai kuwa, kai da muke yin abu cikin sirri, ta yaya za mu fito ƙarara tun yanzu?" Dr. Umar na bin layin da su Sagir ɗin suka bi yana yaƙi tanka masa Sadiq ɗin, sai ma ɗage glasses ɗin motarsa da ya yi ya zamana duhu ake gani daga waje, babu mai ganin na ciki. Dr. Sadiq ya dafe goshinsa yana sake faɗin, "Please, ko ba da mu ba, ka yi tunani akan sabon HOD ɗinsu, kada wani abu ya same shi." Sai a lokacin Dr. Umar ɗin ya juyo yana kallon Dr. Sadiq ya ce, "Tunda ka ce jan wuya ne, ina kyautata zaton babu abin da zai same shi." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kafin mai ban kwana, ga baki ɗayan musulmi ina muku barka da sallah, kuma ina mana fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah ya sai Allah ya anshi ibadunmu a cikin wannan wata da ya wuce. Allah ya sanya muna daga cikin waɗanda Allah ya anshi ibadunmu, kuma Allah ya sa muna daga cikin ‘yantaccen bayi. Ya Allah, Allah ka maimaita mana, kuma Allah ka ba mu ikon ganin shekara mai zuwa. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.